Barka ku da kasancewa tare da ni masu kallo na da bibiya ta, ina muku fata alheri. Dangance da ci gaban da ƙasarmu take samu, nasarorin da sojojin ƙasarmu suke samu a kowane fanni, dangane da kowane waje muna da iyakoki da ƙasashen da suke barazana da ta'addanci. Idan farko ne ziyartar ka wannan tasha mai albarka, kai mana subscribing, kai liking, kai share. Mun gode da bibiyar da kuke mana.
Wannan shi ne bidiyon sojojin ƙasarmu Nijar waɗanda suka ci gasar Filintok wadda aka gudanar a tsakanin ƙasar Ghana da Cote d'Ivoire, wanda aka tattara ƙasashe 29, wanda Nijar ta zama zakaran gwajin dafi wajen iya kai hari da kuma iya lamɓo da iya sarrafa bindiga da iya gudanar da ayyuka cikin ƙwarewa da hikima, wanda Nijar ta samu wannan lambar yabo ne duba da yanda sojojinta suke da horo na musamman mai kyau mai inganci. Kuma wannan abu da Amerika ke shiryawa cikin ƙasashen Afirka wanda ake ce ma Filintok, dama ana tsara shi ne don gane wane ƙasashe ne a cikin Afirka suke da horo na musamman, horo mai kyau mai inganci a force special insha Allah. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne, za mu iya cewa Nijar ta fi gaban haka ma, duba da yanda ƙasarmu, abin da muka saba faɗe ne, tana iyakoki da ƙasashen da ke fuskantar matsalolin tsaro iri daban-daban. Amma alhamdulillah, idan muka duba za mu ga bakin gwargwado, bakin gwargwado Nijeriyan ba ma alfahari, amma a kullum muna gode wa Allah da ya ba mu wannan ni'ima ta kasancewar yanda ƙasarmu ke zagaye da matsaloli na ta'addanci. Amma a kullum Nijar alhamdulillah, za ka ga a kowane ƙasashe da ke gewaye da mu akwai 'yan ta'adda a cikinsu, su kai hari sanda suka ga dama, su yi yanda suka ga dama. Kullum abin da ke ba wa Nijar matsala shine 'yan ta'addan nan ba cikin ƙasarmu suke ba, sari ka noƙe ne suke. Duk lokacin da suka fakaici ido suka ɗan yi sari ka noƙe, sai su yi sauri su koma cikin ƙasashen da suke fitowa. Kuma har yau har gobe, shekaru suka yi suna fafutuka, har yau ba a sami 'yan kilometer kare da za a ce ga 'yan ta'adda sun samu sun kafa a Nijar ba. Kuma wannan yin Allah ne, jajircewa ce Allah ya saka wa mazan ƙasarmu waɗanda suna da zuciyar kishi da ƙoƙarin ba wa ƙasa tsaro da kuma ba wa ƙasa kariya, saboda ana gina su a cikin kishin ƙasa da ba da ransu wa ƙasa. Alhamdulillah, kuma abin da ya kamace mu mu Nijeriyan a kowane lokaci mu yawaita saka gwarazan ƙasarmu a cikin addu'a da fatan nasara a duk inda suka sa gaba. Musamman ma a cikin wannan wata na Ramadana mai alfarma, mu yawaita yi wa ƙasa addu'a da yawaita yi wa sojoji addu'a, Ubangiji Allah ya ba su nasara a duk inda suka sa gaba. Kamar yadda kuke kallo yanzu wannan hoton, ai kowa yana kallo, gashi nan a 79 terrorist a sojojinmu suka kashe a satin nan a iyakarmu da Burkina da Mali. To sannan suka kama motuna sama da 100 da ma sauran dai makamai da sauran abubuwa. To a kullum sojojinmu tsaye suke bakin rai bakin fama, don ma suna samun matsaloli ne daga iyakokin da suke fuskanta, saboda akwai ƙasashen da ke gewaye da mu, su babu sojoji a bakin iyakarsu. Kuma kowa ya san cewa ƙasa tamkar gida ne, mutum kawai haka nan ba tare da yarjejeniya ba ba zai shigo gidanka ba. Da muna da 'yancin mu shiga Mali mu kai hari, amma tun da soja suka anshi mulkin Mali, abin sai godiya. Dalilin cewa sai godiya shine yanzu diflomasiyyar mu da Mali akwai rauni. Da sojojinmu akwai su a Bamako, akwai su a cikin Mali, wurare daban-daban don taimaka ma Mali magance matsalolin tsaro, saboda shi maƙwabcinka yana cikin tashin hankali, idan baka dafa masa ba to matsalar idan ta ci ƙarfinsa kanka za ta yo. To yanzu abin sai dai a hankali. Tunda yanzu sojojinmu suna da damar su shiga sama da kusan kilomita 30 cikin Najeriya domin su kai wa 'yan ta'adda hari, su taimaka wa mutanen da ke bakin iyakoki. Amma Burkina, Mali, da sojojinmu har cikin Bamako da sauran wurare daban-daban waɗanda aka sha girke rundunonin sojojin Nijar, abin yanzu sai godiya. Yanzu har ta kai bakin iyakokinmu da Mali babu soja, sojojin Nijar ne kaɗai ke kai da kawo. Haka iyakarmu da Burkina, dama-dama su akwai sojojinsu amma ba sosai ba. To abin shi yasa yake ba Nijar wahala ta fuskar wannan abun. Kuma lamari ne wanda dole suna buƙatar addu'a mu, duba da yadda suka jajirce, yadda suke ta fafutuka, saboda ƙasar mu ta fi kowacce faɗi, kowa ya sani, a cikin Afirka ta Yamma. Sannan ga shi matsalolin tsaron kullum ƙamari suke a can ƙasashen da ake ganin sojojin sun anshe don su kawo maganin matsalar tsaro, wasu shekara 2, wasu ɗaya, amma har yau abin daga mai kaso 40 a hannun 'yan ta'adda sai mai kaso 60.
Kun ga za mu iya cewa Nijar alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ƙara tsare mana ƙasa, Allah kuma su ma ya ba su zaman lafiya, ya zaunar da mu lafiya. Kuma mu dage da addu'a 'yan uwa, mu dage da yi wa ƙasa addu'a tare da fatan nasara insha Allah. Wassalamu alaikum.
Wane fata kuke da shi? Wane fata kuke ma sojojinmu? Ku taya su da addu'a don saboda wannan fata na azumi, albarkacin wannan fata na azumi, nasarorin da suke samu, Allah ya ƙara musu samun nasarori. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci.